Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Na ƙi karɓar aikin gwamnati saboda sana'ar fim, a cewar Ali Nuhu. Tauraron fina-finan Hausa kuma sarki a Kannywood, wato Ali Nuhu, ya bayyana yadda mahaifinsa ya taɓa sama masa aikin gwamnati, amma ya ƙi karɓa saboda ya fi son sana'arsa ta wasan fim. Ali Nuhu ya ce bayan ya kammala karatun digirinsa na farko, ya yi bautar ƙasa a garin Ibadan har ya fara sana'ar fim a Kano, sai mahaifin nasa ya samar masa aikin gwamnati da ya ƙi karɓa. Ya bayyana cewa a lokacin da ya dawo Kano yana da abokai biyu, Rabi'u Ibrahim da Hafizu Bello, suna so su shirya wani fim na kansu, sai suka shigar da shi a ciki, suka buƙaci ya ja ragamar aikin fim ɗin. A lokacin ne mahaifinsa ya samar masa da aikin gwamnati, amma sai ya ce a'a. Domin kuɗin da za a samu a fim ɗin ya fi abin da za a riƙa biyansa duk wata, don haka ya ce fim zai yi ba aikin gwamnati ba. Lamarin ya zama gagarumi don har sai da mahaifiyarsa ta shigo ciki ta yi ta bai wa mahaifin nasa haƙuri, har ya haƙura. To haka abin yake kamar yadda ya bayyana. Fitaccen jarumin na Kannywood ya bayyana hakan ne a wata hira da wani kamfanin samarwa matasa aikin yi tare da ba su shawarwari ya yi da shi ta kafar sadarwar zamani na bidiyo. Kamfanin ya yi hirar ne da Ali Nuhu domin ya ba wa matasa shawarwari tare da ƙwarin gwiwa a kan al'amuran da suke so su cimma a rayuwa. A ƙarshe jarumi Ali Nuhu ya kuma bayyana irin ƙwazo da jajircewar da ya yi a lokacin da yake ƙoƙarin cimma burinsa na zama ɗan wasan kwaikwayo. Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.